To sai mu zo mu duba kuma idan muka yi muƙaranan wannan abin da ya faru da su da kuma mu yanzu al'umma annabi, abubuwa nawa Allah ya ce mu yi muka ƙi, kuma Allah ya ban mu. Kuma a hakan ma Allah ya ɗan kama mu da wasu shashi na zunuban, muna cewa wai Allah bai kyauta mana ba. Wani ma zaka je yana cewa shi me ma Allah, wani ma ko bai faɗa ba amma a zuciyar shi yana faɗa me ma Allah. Kuma Allah ya ce mun ba su kalmar da za su faɗa, fa baddala allazina zalamu, suka canza abin da Allah ya faɗa musu. Mu abubuwa nawa yau muka canza na Allah, wanda Allah ya ce a yi muka juya shi, muka ɗauko namu a matsayin ra'ayi, muka fifita ra'ayinmu sama da ra'ayin Ubangiji. Ba za ka lissafa su ba. In ka zo kowane irin babi za ka tadda duk abin da Allah ya faɗa sai da mutane suka canza shi. Kowane irin babi, haddith wala haraj. Idan ka zo babin sallah, mutane sun canza abin da Allah ya ce da annabi ya ce a yi. Lokacin da Allah ya ce a yi sallah, kana sallah a lokacin? Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina me kitaban mawquta. Sallah lokaci ne kayyadadde. Lokacin da Allah ya ce a zo a bauta masa, kana zuwa akan lokaci? Zaka ga ba a yi. Idan ka zo babin abin da ya shafi auratayya, abin da Allah ya ce mu yi shi muke yi? Za ga abin da muka canza, fa baddalal lazina zalamu qaulan gairal lazi qila lahum. Abin da ya faru kenan, muka canza abin da Allah ya mana umarni. Wani abin ma al'adar mu ne mai tsari mai kyau, sai muka canza ta da yahudanci, kuma muna tsammanin mu ga abu mai kyau. Za a ga mutane da dama a yau in za a yi aure, kowa ƙoƙari ke wai kuma bature. Kuma shi baturen nan ba wanda ya tsana a duniya irin bakin fata, wanda a ƙasarsu baƙin fata baƙin jini gare shi. Nawa aka kashe a can da sunan bambancin launin fata? Amma kuma har yau kai kuma baka da abin da kake ganin a matsayin abin burgewa, abin koyi sama da Yahudawan. Su ne suka zo suka muku mulkin mallaka, suka bautar da iyayenku, suka bautar da kakanninku. Kuma wai yau kuma wai ba ku da wasu abin koyi, role model naku ba ku da kowa in ba su ba. Kun saki manzan Allah, kun saki sunnoninsa, kuma a tsammanin a ga da kyau. Za a ga in aure ne ake, za ga kowa so yake wai shi fa gaskiya ba a waye ba in ba a yi kaza ba a yi kaza ba. Haka ake yi. Kwanan nan ma na ga wani bala'i, wayan amarya da ake zuwa in an zo an ɗaura aure, za ka tadda amarya ce, ba ita ce ake sa magila a rufe fuskan ba. In ango ya zo sai ɗagawa, sai ɗage gyala. Aka ce ma bai ma ɗagawa sai ya ba da kuɗin wa, sai ya ba da kuɗin ɗaga gyalan ma akwai ba da kuɗinsa. To yanzu fa baddalar lazina zalamu, kaddara ma ba ma addini ba ne, al'ada ne, amma mun canza ta da mafi munin hali. Yanzu wai angon shi ake rufe ma fuska da gyale, ita amaryar ta zo tiki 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 tiki, ta zo ta kama ta ɗaga, ita ma ta siya. Ina kunya yake? Dama me yasa ake rufe fuskan amaryar? Ba don kunya ba ne? To yanzu wai ita ba ta da kunya, wai shine mai kunyan, sai aka canza abin. Malam, gwanin ban haushi abin yanzu gashi a media ana yada shi, kuma yanzu abin mutane sun karɓa hannu biyu, ya fara shiga cikin society. Za ka zo ka tadda haka abin yake. Duk wanda zai aure yau za ka ga da talauci, talauci ya mai katutu, kuɗin auren ma da bashi aka je aka haɗo da waye da waye, amma billahi lazi sai an yi fati. Kuma wallahi fatin nan ko da bashi sai an yi shi. Ni nan an taɓa kira na wani guri in zo in wa'azi, na ce to jama'a, idan na zo fa ku tabbatar da ba za a yi fati ba. Mutumin nan angon ya ce wallahi shi ba za a yi ba, da haka ni zan zo in wa'azi. Ashe shi da zai za a zo a yi wa'azin, dama contribution ɗin da za a haɗa abokan za su haɗa a zo a yi wa'azin. Su kuma suka ce tunda wa'azi za su yi sun fasa haɗa contribution ɗin. Ƙarshe dai haka dai, tunda yana so a bashi contribution, sai ya ce to a haƙura da wa'azin. Haka abin yake, haka abin yake. Mutane sun fifita, kuma za ka ji ana cewa ai na rana ɗaya ne, waye mutuwa ya tashi. Uba bai iya gaya ma yarsa ta bari, bai iya ma yarsa wa'azi, bai iya tsawatar musu, sai ce ai ba matsala, yara ne, lokacin su ne. Da haka yau Allah ya jefa bala'i cikin mu a yau, saboda irin fasadi malam da ake yi a lokacin da ake ɗaurin auren. Mun canza. To shi yasa mu a haka ma mu gode ma Allah da Allah ya ba mu ma haka. Amma ku duba ai banu Isra'ila shekara 40 suka yi suna dimuwa.
Mu ma ya sani ko ɗimuwa muke ciki, tun da gashi nan abubuwa sun ƙi daidaituwa, ko kuwa mu ma muna cikin ɗimuwa ai, ko kuwa tun da gashi nan an rasa gabas a Najeriya, an rasa ina ne yamma, a'a, ina za mu je, daga ina muka taso, gaba ɗaya kowa ya ɗimauci. Ai ana cikin ɗimuwa sai ran da aka dawo aka gyara. Wannan babin kenan. Idan muka duba a kissa na biyu da nake so in kawo don ku tabbatar da cewa shi Allah yana da kawaici kan al'umman annabi sama da al'umman baya. Akwai mutane da suka gabata a baya da aka hana su su ranar Asabar. Da aka hana su su ranar Asabar saboda ranar Asabar sun je sun yi ma Allah subhanahu, sun wuce gona da iri. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya musu uquba da cewa kasi su ranar Asabar. Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri. Allah yake cewa me? Iz ya'duna fi sabti ista'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Allah ya ce ka tuna musu, wato ainihin ka tambaye su, su Yahudawan nan, lamarin da ya faru a baya game da mutanen alƙarya da muka ce kar su yi su ranar Asabar. Da Allah ya hana su su ranar Asabar, ya ce su girmama ranar, sai ranar yaushe za su yi su kenan? Lahadi. Idan suka zo ran Lahadi za su yi su, sai Allah ya jarabce su. In suka zo ranar Lahadi da za su yi su, sai su tadda ba ko kifi ko ƙwaya ɗaya. Amma ranar Asabar da Allah ya ce kar su yi, sai su ga kifaye ga suna ha a bakin ruwa, kuma Allah ya ce kar a taɓa. To wannan abu ya tada musu da hankali, wai Allah za a mawayo. Ya suka fara suka ce to yanzu ya za a yi? To sai suka koma, idan suka zo ran Asabar suka tadda kifaye, to sai su haƙa rami a gefe, ba za dai su kama ba, amma za su haƙa rami ta yadda kifayen za su riƙa fada ran Lahadi su zo su kama. Wai Allah za a wayo. Wannan abin koyi da suka yi ma Allah na nuna cewa su suna so su yi ma Allah wayo, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaqad alimtumul lazina atadaw minkum fis sabti. Allah ya ce aqulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Allah ya ce mun riga mun gane ai, mun gane waɗanda suke zuwa su wuce iyaka ranar Asabar, su ƙetare dokanmu. Allah ya ce to sakamakon ku shine ku zama wato birai. Sai Allah ya mai da su birai, ya shafe halittansu daga mutane ya koma da suwa birai. Shine zaka ji ba Bahaushe na cewa wai asalin me ake cewa ne, asalin biri, wai asalin biri, wai mutum ne aka wai menene ake cewa ne, wai asalin dan adam wai daga biri ne. Dan Allah ka ba da adalci. Ai baka ba da adalci ba.
Biri ya kamata mutum.
Wai ya ce biri yayi kama da mutum. Eh, wanda gaskiya ne, amma asalin dan adam daga biri ne, ai baka yi adalci ba, ko kuwa ba haka ba ne? Dama can akwai biran, Allah haka ya halittansu. Da mutane ne suka saba masa, to zai mai da su birai. Allah ya ce sai muka ce ku zama birai, shine sakamakon laifin da kuka aikata mana. To kai yanzu da ka saba ma Allah, kai ma Allah wayo, ka zama biri. Eh, ai ko da akwai birai da yawa kuwa, in dai dan halinmu ne, in ba dan Allah yana da yafiya ba, to billahi lazi kila da rabin garin nan da an zama birai. To amma Allah mai yafiya ne, saboda dama ya ma annabi alƙawari, yake cewa ma kana Allahu mi yu'adhibuhum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba muddan kai annabi Muhammad kana cikin su. Albarkacinka ba za mu musu irin yadda muka banu Isra'ila ba. Sai cewa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ba zai musu azaba ba muddan suna istighfari bayan wucewan annabi Muhammad kenan. Kenan kaga bayan tafiyan annabi kenan me ke riƙe mu? Istighfari. Daga lokacin da jama'a suka bar istighfari, sai Allah ya antuyo bala'i. Kuma haka ne, an daina istighfari, sai Allah yake an tayowa bala'i. To da aka mai da su birai yanzu, dan Allah yanzu ba shari'a suka mawayo ba, to za ka yi irga man adadin wayo da ake ma shari'a cikin dokar Allah? Ba za su irgu ba. Yanzu kaga yanzu misali a babin aure akwai abin da ake kira auren kashe wuta, haka ne? Da aka ce idan mutum ya saki matarsa sake uku, sai Allah ya ce hatta tanki habe zaujan gaira, har sai ta auri wani namiji. Shikenan mutane da suka fahimci haka, wani mutum sai ya zo ya dafka a matarsa sake uku, kuma sai ya ji kuma yanzu fa ya fara santa, kuma gashi yayi banna.
Sai je ya haɗa baki da wani ya auri matar. Sai aka fara wayo, za a haɗa baki a aure ta, ce to wata ɗaya ko kuma sati 2 da Allah ka sake ta zuwa aure kayana, kuma da sharaɗi kakka sadu da ita. Da aka gano haka, sai Annabi ya ce wallahi duk macen da aka zo mijinta ya sake ta saki uku, to ko da wancan ɗin ya aura, ko da ma misali ba da niyya ba, in har bai sadu da ita ba, to bai yi ba, sai ya sadu da ita. Ita ce ka'idar. Sannan na biyu, idan haɗa baki aka yi, to wannan ma bai yi ba, saboda yi mai shari'ar Allah wayo ne. Mutane akwai wallahi wani a nan Kano ya faɗa, ya ce ya auri mata sun kai guda, shi sana'an shi ma kenan, sun kai guda 70, wanda zai zo a zo a yi jinga da shi idan ta ɓaci, shi kuma za a kira shi ya taho a biya shi kuɗi, a ce to ka aure ta, bayan sati 2 3 ka sake ta. Ya ce ya yi wannan sun fi guda 70. Shi aikin shi kenan, a biya shi. Da haka idan an zo ana so a daidaita, wai shari'a za ma wayo, shari'a za a ma wayo. To a irin wannan babin kaga dan Allah, shari'ar Allah da Allah ya ce a batta yadda take, Banu Isra'ila suka ma Allah wayo ya mai da su birai. To mu kuma yanzu gashi muna yi. In ba dan afuwar Allah da rahamar Allah a kanmu ba, dan Allah lamarin ba su ya kwaɓe ba. Amma afuwar Allah ya yawa a kanmu. To shi yasa a wannan babin ne ya kamata mu gane girman ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, ya ce kuntum khairawa khaira ummatin. Shi yasa Abdullahi Gwandu cikin baitinsa, a lokacin da malamai suka zo kan wannan babi, irin mutanen da suke ma shari'a wayo, ya ce qad qila tuhdasu li aqwamin aqdiyatun bi qadri ma ahdasu, sai ce khuzzaka mizana. Mutane idan suka yi ma shari'a wayo, suka kirkiro wani abu wanda a da babu shi, su kuma suka zo da shi, to nan ma za a sake kirkiro musu hukunci da ya dace da su a wannan lokaci. Ce ka riƙe wannan a matsayin mizani. Duk wanda ya zo da wani abu, to shi ma me sai a zo mishi da kwatankwacin sakamako irin laifin da ya aikata. To shi yasa a wannan babi za mu ga cewa su Bani Isra'ila, wannan kisan guda biyu yana nuna mana cewa kun gani, kuma akwai hadisai da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi taksisi, ya keɓance shi da wasu falaloli.